الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda a cikin yarjewan shi ne ya zaɓe mu a irin wannan lokaci kuma irin wannan wuri mai albarka domin mu taru domin gudanar da ɗaya daga cikin ibadu mafiya muhimmanci, shine na wa'azantar da junanmu da kuma abin da ya shafi ambatan shi. Ba don komi ba sai don duk lokacin da al'umma suka taru za su karanta Alkur'ani, su karanta hadisan Annabi, to babu zikiri wanda ya kai wannan, domin afdalu zikir shine alkitabullahi wa sunnatu rasulihi. Kuma wannan taron da muka yi, mala'ikun Allah za su kewaye mu, Allah maɗaukin sarki zai ambace mu a gaban mala'iku a sama alfahari da mu, zai gaya masu gasu can, ku kalle su, bayina ne. Ba don komai sai don abin da ya faru lokacin da za a halicci kakanmu can Annabi Adam. Mala'iku sun ce a taj'alu fiha mai yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. To su tunaninsu za mu zo mu ɓanna, za mu taɓargaza, za mu duk wasu ayyuka na asha. To sai ga wasu daga cikin bayi, 'ya'ya da jikokin Adam, sun tara ɗaya daga cikin ɗakunan Allah suna ambatan Allah, sai Allah ce ga su can, ku kalle su. Waɗannan mala'iku da suke tare da mu, in an tashi za su kai rahoto cewa mun je mun tadda wasu bayi naka masu siffa iri kaza, suna aiki iri kaza. Allah maɗaukin sarki zai tambaye su, shin waɗannan bayi sun taɓa gani na ne? Sun san ni ne? Sai ce ba su taɓa ganin ka ba ya Allah, da sun san ka da himma da ƙwazo da suke da shi da ya faka. To me suke nema? Sai mala'iku su wakilce mu su ce ai ba abin da muke nema irin aljanna. Sun taba ganin ta ne, in ji Allah? Sai mala'iku su ce wai da sun taba ganin aljannan, da himma da ƙwazo da jajircewansu da ya fi haka. To kuma sai Allah ya ce me waɗannan bayi nawa suke tsoro, ba su so, yake ba su tsoro, yake firgita su? Sai ce ya Allah, wuta ce, jahannama ce. Allah ya ce mala'iku sun taba ganin ta ne? Sai mala'ikun Allah su ce tab, ai ba su taba ganin ta ba. Allah ya ce to ya kuke gani da sun taba ganin ta? Sai mala'iku su wakilce mu su ce tab, da tsoronsu ga jahannaman nan da ya nunnunku, da himmansu da ƙwazonsu wajen su ga sun yi nesa da ita da ya fi haka. To sai Allah ya ce ku shaida, abin da suke nema na ba su, abin da suke tsoro na raba su da su. Sai wasu mala'iku sai ya Allah, daga cikinsu akwai waɗanda suka zo ba don Allah ba, wasu sun zo a aje takalmi ne su ɗauke, akwai ɓarayin babur, akwai masu sanan waya, akwai masu kaza masu kaza, duk wani takadari sai an ambace shi cewa ba dan Allah ya zo ba. Sai Allah maɗaukin sarki ce da waɗanda suka zo don ne da waɗanda suka zo don wasu manufofi, ku shaida gaba ɗaya na gafarta musu. Allah ya ce waɗannan mutane duk wanda ya zauna da su ba zai taɓa taɓewa ba. Allah ka sa ba mu daga cikin taɓaɓɓu. Mun taro domin mu taya amarya Sakina Abubakar da mijinta Malam Mujahid samun ƙaruwan aure da za a ɗaura a gobe. Muna ma amarya da ango addu'a da irin addu'an da Annabi ya yi kuma ya yi umarni da a yi masu, da cewa Allah ya sa masu albarka, Allah ya sa ma rayuwarsu albarka, Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya sa su sa'ar rayuwa.
Allah, iyayensu da suka ta haife su kuma suka tarbiyyance su har suka za su aurar da su a gobe, Allah ka saka masu da alkhairi, ka rufa masu asiri ya Allah, ka ba su abin da suke so duniya da lahira. Su ma Allah ka yi masa arzikinsu aurar da nasu haka. Allah ka sa su tarbiyya na ƙwarai irin yadda aka yi musu. Ƙalubalenmu jama'a, wa'azinmu na yau ne mai take da tarbiyatul banat liyakunna ummahat. Tarbiyatul banat liyakunna ummahat. Mu ji tsoron Allah, mu tsaya mai tarbiyyan 'ya'yanmu, mazansu da matansu, musamman mace, domin a waye gari su zama iyaye na al'umma. Ka daina ganin ta karama, uwar wani ne, ka raina ta, kakannin wasu ne. Ita mace ita ce al'umma. Inda za a baka a gidanku kai ɗaya a ɗakinka, haka za ka rayu ka mutu. Amma ana ɗauko ta aka haɗa ku, sai ga baɗowar haka kun zama nawa, baɗowar haka kun zama nawa, baɗowar haka kun zama nawa. Kun gano wannan? Tarbiyatul banat liyakunna ummahat. Mu ji tsoron Allah, mu tausaya ma 'ya'yan da wannan 'yar da kake wulakantar da tarbiyyanta a yau kai ganin ta ba kowa ba, uwar wasu ne, kakannin wasu ce ita. Mai tarbiyyar tsakani da Allah. Ƙalubalenmu malamai da muke karantar da 'ya'yan nan a makarantun islamiyya da makarantun boko, mu tarbiyyar 'ya'yan nan tsakaninmu da Allah. Iyayen wasu ne, da su ne za mu yi alfahari, da su ne annabi ya ce zai alfahari gaban annabawan Allah a ranar gobe. Mace alheri ce, mace ni'ima ce, mace daraja ne. Babu mai kimanta ta ya kalle ta da idan daraja sai mai daraja, ba mai mutunta ta sai ɗan mutunci, ba mai son ya kimanta ta ya ɗaga ta sai wanda yake da daraja da kima da mutunci. Ba a wulaƙanta mace, ba a tozarta ta, ba a rena ta. Don duk wanda yake da mukami yau a duniyan nan, kowaye, mace ta haife shi, mace ta rene shi, mace ta kula da shi, kuma mace ce yake alfahari da ita a gida a matsayin matan shi. Yasa idan aka ce ga wani babban mutum amma goro ne, sai a ji darajar shi yayi me? So ake a ce yana da wa duk darajar shi, duk kiman shi. Shi yasa lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ai aljanna aka sa shi. Akwai abin da yake aljanna natsuwa? Amma bai ƙara samun natsuwa ba sai da aka halicci matan shi Hawwa'u. Haka ne? Yanzu duk wannan taron da za mu yi tun da ƙalazu muke yanzu muna yi, gobe ma za mu taru, biyu ne ba za a ɗaura masa aure. An gano wannan? Biyu ne. Inda za mu gane alheri ya gama haɗuwa. Yasa don girman Allah mu tsaya mu fahimci wannan saƙo fahimta mai kyan gaske. Shi yasa malaman musulunci suna cewa ayyuhal aba, ayyuhal aba wal ummahat, ya ku iyaye, iyaye maza, iyaye mata, rabbu banatikum, ku ji tsoron Allah, ku tarbiyyanci 'ya'yanku mata tarbiyyatun diniya, tarbiyya ingantacciya, nagartacciya ta addini. Ku daina barin social network ko social media, ku daina barin satellites, ku daina barin jaridu da mujallu da fina-finai na yammacin duniya da fina-finai na yammacin ƙasan nan da wanda fitsararrun 'ya'yanmu suke yi ya ɓata mana tarbiyya. A wayi gari mace tana koyan tarbiyya ne daga 'yan fim, tana koyan tarbiyya ne daga wayan da ka sai mata ko wani saurayi ya sai mata.
Daga nan take ɗaukan tarbiyyar rayuwanta. Allah zai tambaye ka. Ko anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku, ku tsare iyalanku daga wata irin hamshakiyar wuta wanda makamashinta ɗan adam ne da duwatsu. Rabbu banatakum, ku tarbiyyanci ‘ya'yanku mata tarbiyyatun diniya min ajal, saboda kun san waɗannan mata ya tazawwaju biha sahibuddin, mai addini zai aure su. Annabi ya riga ya faɗakar da namiji in na ƙwarai ne, ya ce fa'alaika bi zatid din, fa'alaika bi zatid dini. Annabi ya ce kai maza ka rabauta da ma'abuciyan addini, in kaƙi taribat ya daka. Eh? Malamai sun fassara taribat ya daka da fassara biyu. In ka ƙi auren ma'abuciyar addini, hannunka sai ya ƙura, ma'ana za ka rayu a cikin wahala da ƙyar. Suka ce kuma taribat ya daka minar ribihi, in har ka auri ma'abuciyar addini sai Allah ya azurta ka. Tukwicin da Allah zai ma duk mutumin da ya auri mai addini kenan, domin ya kare kanshi, ya tsare mutuncin shi, sai Allah ya azurta shi. Shi yasa Qur'ani ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Allah ce ku aurar da gwagware da tuzurai da duk wani wanda bai da aure a cikinku, ‘ya'yanku da bayanku, in sun kasance talakawa masu addini da mutunci, a rurrufa a yi masu auren haka. In kun yi saboda tsoron Allah, to Allah maɗaukin sarki zai azarta su. Shi za sai da na Abubakar yake cewa ya ku iyaye, ya ku samari, ku aurar da 'ya'yanku, kuma ku yi aure, domin Allah maɗaukin sarki ya yi alkawarin zai azurta ku, ku yi aure domin neman arzikin Allah. Wasu suna ma wannan ayan bahaguwan fahimta, su ce wai idan talauci ya talauci ka ƙara aure. A aure ne mai arziki ne, aure ne mai kuɗi ne, in kai talaka ne azumi za ka yi. Mun gano wannan da kyau ko? Annabi ya riga ya raba, ya ce manistata min kumul ba ta fale ta zawwaj, wanda yake da kuɗin sadaki, yake da kuɗin kama ɗaki, yake da kuɗin ciyarwa, ɗaukan ɗawainiyar kiwon lafiya da dukkanin buƙatun mace, to ya aure. Wanda kuma bai da halin wannan sai ce fa'alaihi bisaumi, to ya tsare litini tarab ya ɗana azumi, litini a Alhamis ya azumi, ya kiyaye 13, 14, 15 ga wata ya azumi. In abin bai sauka ba to sai ya koma yau ya azumi, gobe ya sha, yau ya azumi, gobe ya sha. Sai mu dawo da kenan. Shi yasa wanda yake da hali ya azumi, go ya aure, wanda bai da hali kuma fa ya ɗana azumi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Maganar da nace in ba su da hali ku yi masu, zai iya ciyarwa amma bai da ɗawainiyan, bai da kuɗin da zai ɗauki ɗawainiyar aure. Zai biya sadaki, zai yi akwati, zai yi, gashi nan lissafi ana yi, to bai da hali, to ku taimaka ku yi mashi. Amma zai iya ɗaukar responsibility na duk wannan abin da ke biyo bayan aure, za a iya taimakon shi a yi. Amma ba zai iya wancan ba, ba zai iya wannan ba, ba abin da zai iya sai jima'i, to a'a, ya haƙuri ustazu, ka riƙa azumi har Allah maɗaukin sarki ya kawo yadda za a yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah ka sa mu dace. Ku tarbiyyan 'ya'yanku masu addini za su aure su. In aka kwankwasa ta aka ji ta zero a addini, wa zai so uwar 'ya'yan shi ta zama tantiriyar jahila, ko ta zama fasika, ko ta zama ja'ira mashirmanciya wacce ba ta san me take yi ba? Ku ji tsoron Allah. Lakin min aina yatazawwaju sahibu din idza kanat albanat fasidat? Ta ya mai addini zai aure ɗa idan aka wayi gari ta zama lalatacciya ce, ta zama sakarya ce, ba da zan me take yi ba? Ta ya mai addini zai aure ta haka?
Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Ya sa kanshi a cikin hadari. Kun bar 'ya'yanku mata baligai suna kara kai na a kasuwa, kowane kare da doki ya latsa ta. A kanka aka fara talauci. Eh, jiya jiyan na ake man tambaya, tambaya mai haɗari, tambayan ta ɗaga hankali. Ya ce yau sati 4 da yin aurenta da mijinta take complain ba ta da lafiya. Ana zuwa asibiti aka gwada ta, sai ga ta da ciki sati 8. Duk tambayan da za a yi ma mijin nan, an mai tambayan, shin sun ɗan ari lokaci, an ɗan aron hanya kafin auren ne? Ya ce shi wallahi ko hannunta bai taɓa taɓawa ba, wani abu. Ya ce wallahi ba wani abu. Ita kuma aka tambaye ta, ke wai baki dan ara hanya ba? Ta ce ita wallahi ba hanyar da ta ara, wallahi daga Allah ne. Aka ce a'a, ai ba a haka. Wancan tsakaninki da Allah ba? Ta ce wallahi min fadlillahi, arziki ne daga Allah, ana mata hasada ne. Ta shigo gidan nan da kafan dama, daga shigowanta ta samu juna biyu, amma ba sati 4 da ɗaura auren, shi kuma cikin satin shi 8. To kaga wannan miji da yake JJC ne, kaga bai fahimta ba, idan shi a rufe ya faɗa harkar. To ka san yanzu ruwan da ake sha yanzu yana ɗauke da sinadarai iri-iri. A to ba gani a kaza ma ka sa ta akulki, ita ɗaya ka kulle ta, abinci kawai kake ba ta, an jima sai ga ta yi me, ta yi kwai. Ko ba ta gani kazan tura? Ko ba ta gani ba? To Allah ya kiyaye. Da yanzu misali ka saki yakka a waye gari a irin wannan yanayi, kwatsam kawai sai ta zo maka da irin wannan fitina da irin wannan jaraba, hankalinka zai kwanta tsakanin da Allah? Jama'a, sau da dama mutum zai buƙaci ya aure, amma abin da ke ci sai kasance yadda zai aura lalatacciya ce. Shin idan mutum ya auri ya lalatacciya, iyalin da wannan 'yan za ta zama sanadiyyan bayyanansa a duniya ya za su kasance? Lalatattu ne. Ba ta sallah tun a gidansu, za ta matsa ma 'ya'yan da cewa su sai sallah? Tana zagin mijinta, tana wulaƙanta shi. Za a waye gari watan wata rana ta yi ma 'ya'yanta faɗa a kan cewa su ma su mutunta nasu mazajen? Allah ba za su yi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Shi sa wajibi ne mu tsami tarbiyyin nan tarbiyya na ƙwarai. Malaman musulunci suna cewa wa ya'ati naslun wa jilun fasidun tafsudu ma'ul hayat. Kun ga duk lokacin da ya zama uwa ta zama lalatacciya, gurɓatacciya, to wallahi duk wasu 'ya'ya da jikoki nata da za su taso, to lalatattu za su taso gaba ɗayansu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Za su taso ɓatattu ne gaba ɗaya, za a zamanto ba su da sauran daraja ko kima kowane iri. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Malai ce lakin islam ya ƙomu liman arada zawaj. Sai dai ku sani musulunci yana cewa ga duk mutumin da yake nufin zai aure, mun gano wannan da kyau ko? Duk mutumin da ya zai aure, to ya auri ma'abociyar addini. Mun gano wannan da kyau ko? Duk wanda yake son zai aure, jama'a, auri ma'abociyar addini. Kar ka sake duk jaraba, wallahi ka auri wacce ba ta da addini. Kar ka sake, kawai mai take da shi kyau ne irin na ɗan maciji, Allah halaka ka za ta yi. Ba za ka gane cewa ka kai kanka cikin fitina ba sai idan rayuwan ta ja.
Abin da take jan hankalinka da shi ka saba da shi. Lokacin ne za ka shiga musiba da fitina, musiba da fitinan da ba za ka taba samun aminci ba. Mun gane wannan da kyau ko? Shi sa duk wanda ya san me yake yi, wallahi ya tsaya ya natsu, ya san halin da yake ciki. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? To shine sai mala yake cewa ya ce ayyuhal ab, ya ku iyaye, ku tsaya da kyau ku binciki su wane ne da waye malaman 'ya'yanku mata. Tsakanin da Allah jama'a, yau iyaye sai kun tsaya kun kanku hisabi, ku sa tsoron Allah. Yau kowa so yake yi ya kai shi ko ɗan shi makarantar boko da za a karanta da shi ilimin boko mai kyan gaske, mai daraja, wacce take da ƙwararrun malamai. Haka ne? Amma tsakanin da Allah, 'ya'yanku mata fa, kuna tunanin kai su makarantar islamiyya da makarantar hadda da malamai ƙwararru suke? A waye gari wai a society, a unguwa, abin takaici, tunaninku shine kanku, ba kwa tunanin masu tarbiyyar 'ya'yanku a islamiyu. Da yawa daga cikin waɗanda suke karantarwa islamiyyun nan waye? Matasa ne. Da yawansu ba su da aure. Haka ne? Kun tasa masu 'yan mata a gaba. Ran da zai zo ya ce ya ga wata taimashi, ranar kiyaman shi za ta tsaya, za a ba shi? Yasa ga ustazan nan kullum nake gaya musu, Allah ya kowa ya miƙe nemi sana'a. Kana karantar da Qur'ani, kana da sana'a. Kana karantar da Islamiyya, kana da sana'a. Don wallahi billahi 'yan matan nan masu kyau zai wahala ku samu wallahi. Ba ka da koɗaɗɗin ne za a samu a baka, baka ce kamar niƙabin nan. Mun gano wannan da kyau ko? To amma in ta je ta shafe-shafe ta koɗe, to wannan za a iya baka dan an ƙosa a shigar da ita. Amma wacce asalinta dama haka take, to billahi lazi sai wanda yake da shaidi, sai mai yan me shikenan. Yasa ku je ku nemi yadda za ku rayu, kar ku bari su mai da ku ba ku san me kuke yi ba. Ka zauna baka da sana'a, to saboda ni baka da sana'a? Saboda yau iyaye ba su yadda karantar wanda kuke yi sana'a ba ne. Ba za ka gane baka da sana'a ba sai sanda ka je ka ce kana son yar wani, zai ga malamin islamiyya ne, kaga ganganci wani ya hada shi, to ina zai kai ta? To dama ina ke kai ta? Wai ya zai da ita, ya kai da uwarta kai? Wannan wani irin tambayar rashin a to amma kana da yadda za ka yi, za a ba ko ba za a baka ba? Ku sa ido game da wani sai kantar da 'ya'yanku. Shin suna da gogewa a rayuwa? Saboda sun fi jin maganan waɗannan malaman nasu sama da ku. Kun gano wannan? Sun fi jin su. Ku sa ido a kan wannan. Yaran nan da suka sadaukar da rayuwarsu wajen tarbiyyantar da 'ya'yanku addini, ku taimake su, ku taimaka ma rayuwarsu. Wanda bai makaranta, ku mai da shi makaranta domin amfanin 'ya'yanku ne. Wanda bai da sana'a, ku saman mai da sana'ar. Don menene muke da yawan jama'a arewacin Najeriya ko kuma muke da 'yan zaune gari banza? Na kasa gane wannan ɗabi'a irin namu na rashin tunani da rashin kan gado. Damu da matasa, kuma muna da motoci da muke hawa, da babura da muke hawa, da kekuna da muke hawa. Don menene mu an tsine mana ne ba za mu iya buɗe shaguna na spare part ba da za mu saida ma kanmu? Don menene ba mu iya saida kayan electronics, sai kafiri ne iya saidawa? Don Me ba mu samun matasan mu wannan aikin yin ba? Ustazan nan ku nemo masu irin wannan don su gaba tarbiyyar 'ya'yanku. Yana da natsuwa, ya yi aure, hankalin shi kwance, zai iya karantar da yanka ba matsala. Amma bai da mata, ya zo yana karantarwa, ta je ta caɓa kwalliya ta zo, dole in yana bayani a wannan ɓangaren Allah Allah yake marmaza ya doko wannan me. Kaga laifin shi? Yana da gaskiya ko bai da gaskiya? Wata rana manzon Allah, ka ji aikin ustazai, ya je wajen aikin hajji, akan hanya za su dawo, yana goye da ɗaya daga cikin Alfadlu bin Abbasin ko Fadlu ɗan gidan su manzon Allah ne, wani matashi ne mai kyan gaske, gashi balarabe. To ɗan Najeriya ma ya yi kyau, balantana ba ƙure shi. Ɗan gidan su manzon Allah ne. Sai wata mace kyakkyawa ta zo tana tambaya, ya Rasulallah, menene hukuncin aikin hajji da nazo kaza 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 kaza? Annabi ya goyo Falalla a baya. Ta nan ta tambaya, sai annabi ya lura Falalla shi ba yana kallon a, sai annabi sai ya sa kai hannu sai dan kau da kan shi haka. Can an jima sai Falalla sai ya me, sai ya ƙara dawa da kan shi. Kaga laifin shi? To dan Allah, wai bai san kyau a nan wajen? Eh, duk wanda bai san mace ne ya daga hannu. Za mu ga waliyi a wurin nan. Ni ko zan nuna muku waliyi. A ko ana so? Wane ne bai san kyakkyawa a nan wajen? Ko a daga hannu mu gani. Walau a ajabaka husnu ba wannan malam, ƴaƴan ku wasu kyawawa ne, sun zo ana karantar da su, malamin nan bai da mata. Ga min yadda hankalin shi ba zai karkata a wajen ba. Da yawa daga cikin waɗanda suke karantar da 'ya'yanku a makarantun boko na sakandare da firamare da jami'o'i ba su da halin yin auren nan. Duk wannan hanyoyin taɓarɓarewan tarbiyya ne ba ku sani ba. Mun gano wannan? Da malamai ke cewa a sauwaƙe al'amarin aure, ana son kowa ya yi ne. In duk kowa yana da mata, za a rage mai leƙe-leƙe da hange-hange, haka ne? Amma waɗannan matsalolin nan ko wallahi sai mun tsaya mun yi su da gaske ko mun lura. Duk wanda bai da addini, in ya mallaki fan taɓa sama, in ya zo neman auren yakka, kakka bashi, gara ka batta ka ji ɗumi da ita. Kar ka sake ka ba mara addini auren yakka, wallahi sai gaga takaicin duniya da lahira. Allah ya kiyaye. Na da faɗin wannan magana a Zaria, wasu gayo suka ce, to malam, kana kashe mana kasuwa ne? Ce mana ina kashe muku kasuwa ne, ina tada kasuwan ustazai. Ku je kuma ku samu wani gauye wa'azi ya kashe mana kasuwa ya tada kasuwanku. Muna da ayoyin da Allah maɗaukin sarki yake bayani kan ustazai. Akwai ayoyin da Allah ya magana kanku ne? Eh, ya ga ku san wannan. Ka ƙi zama mutumin kirki. Muna da ayan kacin Alkur'ani, akwai izin ba'asa ashka, gayu ne ai, shine ashkal qaum. Fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu. Su ake kakkare ta mutanen kirki bayan iska ba ta wani dalili. Na taɓa ba da labarin nan a cikin wasu karatuttuka. Jama'a, ziyara nake zuwa wani lokaci in sallah ta in bi gidajen dattawa kan ɗan gaggaishe su haka. Kawai na shiga wani gida, muna gaisa da matan gidan, sai ga wata yarinya haka, na santa ta san ni, ta shigo gidan a guje. Akwai ɗaya daga cikin 'yan matan gidan ƙawayenta ne. Wata sai su ta kama ƙirji haka, wance ita kuma munafukan, ita ma sai ta kama ƙirji, lafiya? Ta ce ɗan ustazin nan na gan shi a ƙofar gidanku, in ji ne ba wajen ki ya zo ba. Wai ba ma ustazi ba, wai me ɗan ustazin nan ne. Ni ko sai ne kere haka, ina son ji me za a ce.
Ta cewa rabani da ustazin nan. Wai gaji wai rabata da ustazin. Shine ne lecture mai taken rabani da ustazin nan. Na faɗi darajar ustazai. Na taɓa tara wasu wanda nake ganin ƙimansu da darajarsu mata ne. Ina masu nasiha akan su bari mutanen arziki masu mutunci su aure 'ya'yansu. Sai wata daga ciki zai dage ce ma awa wannan ustazan nan ne gaba ɗaya a bushe suke, za ka je ba abin da za ka samu. Na ci a dama auren business ne ba malam, ai dai asu a mai dan maiko maiko ko. Na ce au, to shine dalilin da yasa ne masu lacca mai maiko ko. Sai na faɗi suwa masu maiko. Akwai sakurani ko babu? Eh, ba ku san ayoyin masu maiko ba? Kalla innal insana an ra'a. Shi kenan, kaji ɗaya daga cikin masu maiko. Kun gani, na taɓa mata lacca a inda ne laccan wadda ce, malam ai ya kamata mutum zai aure, ka san mazan ma akwai fanta da kek, akwai doya da kwai. Kajoyi maza ne fanta da kek. Na kasa gane waye fanta da kek, kaga zaki kenan, doya da kwai kaga maiko kenan. Kaga aka hada zaki da maiko me zai faru? Dan Kano mai kenan. To ƴaƴanmu abin da ke hankalinsu shine su samu wa? Su samu kawai duk wanda zai burge su a rayuwa, yana da addini ko bai da addini, su haka suke so. Amma muddin ka tsaya kai tarbiyyan yakka, wallahi ko baka da rai babu wanda zai keta alfarmanta, wallahi babu. Kowaye ba kun labarin yan nan da ta shiga cikin wahala da kunci, ɗan uwanta ne ya nemi fasikanci da ita, ta yadda, gashi ta shiga cikin musibar rayuwa, amma sanda zai ai fasikancin ma bata manta da Allah ba, sai ta mai wa'azi. Amma yanzu fa an koma zinal usra, family isu isu, cousin ɗinka zai zo yana zina da yakka a ɗakin uwarta. Ana ganin wai ɗan uwanta ne, ba wani abu, ba wani abu. Su ke zuwa, shi cousin yana da haɗari. Saurayin da ke neman ta yana ƙofar gida, shi zai zo wuce kai tsaye, uwan da tafi islamiyya ta basa, ya gama yaudare ta. Duk abin take so zai sai mata, zai sa mata waya, ai dan uwanta ne sai mata, tana ce mashi yaya na, ke ba ke san an riga an gama yayi ta ba. Allah ya kiyaye. Mala ya ce abna'una ni'matun minallahi alaina. Kun ga waɗannan yayan ni'ima ne Allah madaukin sarki ya mana, wallahi ni'ima ce, mu gode ma wannan ni'imar. Wa mihnatun minhu ilaina, sannan jarabawa ne Allah madaukin sarki ya ɗana mana ta hanyar ba mu waɗannan 'ya'yan, sai ya jaraba mu a kansu. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wani ake kai game tarbiyyarsu? ‘Ya'ya ni'ima ne, wallahi ba za ka gane ni'ima ba ne sai ka girma ba ka da ɗa. Ku je ku karanta yadda Annabi Zakariya ya dinga roƙon Allah ya ba shi ɗa. Ku ga yadda Annabi Ibrahim ya girma babu ɗa. Ku je ku binciki wannan tarihin ku ga au ɗa ni'ima ne, kuma ni'iman ɗan nan ya biyo ta hanyar da ake so. A waye gari iyaye nagartattu ne, sannan Allah zai tambaye mu. Summa latus'alunna yawma idhin, sai Allah ya tambaye mu akan su. Da wannan ne falwajibu alaina, abin da yake lalle na wajibi a kanmu, kuma an san wannan abin da Allah ya ba mu na wannan 'ya'ya ta hanyar tarbiyyansu shine gode ma ni'iman da Allah ya mana. Mun gano wannan? Yanzu ba za ka so a ce yarka ta haddace Alkur'ani ba, ba za ka so a ce yarka ta iya larabci ba, ba za ka so a ce yarka da ita ke kwatancen Nagarta da mutunci da kamun kai a unguwanku ba? Ba za ka so wannan ba? Za ka so a ce yakka ne ke cikin te cikin shege, ko duk wani ɗan iskan unguwa yakka yake raɓe a ƙofar gida ke aikawa ta zo? Akwai wanda ya zo zai yi bincike, yana son zai nemi wata 'ya, ya zo ya sallama da ni wai in mai bayani cin da yarinya unguwarmu take. Na ce kai kuskure. Na ce duk shegantakan da take ba za ta bari mu sani ba. Na ce ka je dandali inda 'yan iska suke zama ka saki magana, za su gaya maka kowace ce ita. So da duk wata shegiya tsohuwar kwano ala kwankwan suke kwankwasa ta, sun sani. Yana zuwa ya ce kai Allah na ga wata vape ne ta ya ce wani gida ta shiga a cikin gida, ce ya ba ta wannan yarfi ce ai. Ya da ya gaya ma an ce wannan yarfi ce, ne ce to ta kware je ka neme ta, ma'ana ba ta sauraron su. Sai ce je ka tambayi wanci. Yana zuwa da ya ce ai wance ne kawai, sai ba ni biyar aka tafa. Ya ce a ina za a kai maka ita? Wallahi yana magana har ya kira ta a waya, ke fa mun samu wani mushe nan mun kashe maki. Ka ce Allah ya ce wallahi yana nan anan wani gara ne, ki zo kawai ki kwashi gara ba su. Yan iskan unguwanku sun san yan iskan yaran da ke lalata unguwan, ko da suna wanke kafa su je wata unguwa su yi. Waɗannan yan iskan na nan suna da alaka da yan iskan can. Yan iskan unguwan can suna ba su labarin yan iskan unguwanku da suke lallabawa su bar nan su je can iskanci. Suna da alaka, al'arwahu junudun mujannada. Shi yasa za ka nemi aure za ka yi bincike, sai ka binciki kowa, sai ka binciki 'yan talla, su ne za su gaya maka ɗabi'anta na cikin gida, tana cin bashi ta biya ko ba ta biya, ya ɗabi'an uwarta. Sai ka binciki kaza, ka komi sai ka yi. Shi yasa an gaje tambayan yaro yana neman yarka, kaka tambayi liman, liman zai ce maka yana sallah. Dawa ba sallah ka ci a tambaya ba, yana ɗabi'a mai kyau. Yaro ne a unguwar ma ka zo neman aure, ya je neman aure wata unguwa, yaro ɓarawo ne fa, kawai ya zo ana ta nuku-nuku an ke faɗin gaskiya. Wai in aka yi auren wai zai gyaru? Na ce a ya je sami yar uwan shi kawai gyaru. Na ce dattijo ya ce yaron nan bai da kirki, ba mutumin kirki ba ne, ya neman yan mata, fasiki ne, kuma yana ɗaukan kayan mutane, karka ba shi. Malam in ya zo muka faɗi wannan ya ce, na ce ka ce ni ne na faɗa, ya sani. Shi ne zai same ni bayan kwana biyu, malam na nemi aure kuma ka je ka kashe. Ni ce a wannan yar ba irin taku ba ce, irin tamu ne mutanen kirki. Ka je ka samu yar uwanka yar iska ka nema, alkhabithatu. Wallahi wannan ne sanadiyyar shiryen yaron nan ya zo mutumin kirki. Na ce wallahi in dai a garin nan ne, in dai za a tambaye ni sai na faɗa. Domin Qur'ani ya ce wa qimu shahadata, ka je ka nemi yar uwarka yar iska. In kuwa ka tambayan zan faɗa, in ko ba tambaye ni ba shiru ko sai dai ka je ƙauyen ku ka samu bakinki da kunu, ka zo ka cuci yar mutane, ka wanke mata, ka zo ka gyara ta nan. Amma in dai na garin nan ne sai mun faɗa. Shi za ku daina ɓoye wannan kwata-kwata. An gano wannan, kowa ya zo mutumin kirki, kowa zo mutumin kirki. To malam yan matan ne ba son kaza, a mu maza muna da yadda za mu yi abubuwanmu da kyau. In kana son duk yan matan funtuwan nan kowa ta ruɗe sai kai, kuɗi kawai za ka nema. Kawai ka nemi kuɗi, su ne maganin farin jini yanzu. Da ne ake cewa za a baka kifil, za a ja maka, ba wani kawai yanzu menene? Hatimu Annabi Yusuf ko? Da shi ake sha. Shi sa jama'a ku daina ɗaukan yarinya mai addini mai mutunci saboda ba ta da hasken fata a matsayin abin kyama.
Akwai yaron da har yau bai magana da ni. Ta bi shekara 20 ko sha. Na kira shi na ce je ka auri wanci. Yarinya ne hafiza, mutuniyar kirki, mutadayyina, mutamassika. Ko sai ce malam ni baki ita baka, in na aure ta so kake in za ta haihu ta haifo mana kura. Kallo wannan. Yau an waye gari da yawa daga cikin matasa sun koma auren fata. Yasa 'yan matan nan ga su nan sai yaudaran ku suke. Ba sai an shafa mai ne a jiki za a canza kala ba, akwai ƙwayoyin da yanzu an sha duka jikin zai ne kawai zama yadda kake son shi. Wai kaga wai ta yi kafa baki, ba wannan za ta koma yadda ka san yan balarabiya. Ƙwaya ɗaya ne ta haɗiya ba ta kwana 3 za ta koma jajir. Ba za ka gane kalanta na asali ba sai ran da aka haɗu aure albarka ta cika wata 9. To shi wannan ƙwayan ba zai je canza wannan ba. Sai ga ta fi maka wani abu kamar tayan mota. Wata rana wani mutum mai hikiman gaskiya shiga wajen wani sarki daga cikin manyan sarakuna, sai ya tadda wata ‘ya zaune kusa da sarki. Sai sarki yake ce ma wannan mai hikiman da ya shigo, sami'tu annan nasa yaqulun, ki na ji mutane suna cewa innal banat yaqribnal ba'id, ce ‘ya'ya mata suke kusato da na nesa, wa yab'udnal qarib, kuma suke nisanta na kusa, wa yaqta'annal arhama, kuma suke yanke zumunci. Wa zai mana fasara? Ya mace ita ke ɗauko na nesa ta kawo shi kusa, ta ɗauki na kusa ta kai shi nesa, sannan ta bi zumunci duk ta yanke shi. Sai wannan mai hikima ya ce kalla ayyuhal malik, ci ranka dai da ba haka abin yake, a ba haka yake, wallahi innahunna rayahinal qulub. Yace kaga mata su ne turaren zuciya. A taina bin rijal, suke zuwa dawa da mazajen. Me yake nufi da taina bin rijal? Shine innar rijala minan nisa. Kaga duk wanda miji yake ganin shi ya kai ya komo tun daga shugaban kasa har talakan talau, wa ta haife shi? Min aina ata Khalid bin al-Walid? Wace ce ta haifi Khalid dan Walid? Umar wa Salahuddin al-Ayyubi wa Nuruddin wa Umar bin Abdulaziz. Wace ta haife su? Wace ta haifi Sardaunan Sokoto? Murtala fa? Abubakar Gumi, Malam Jafar, Malam Albani, kai fa? Kai wata haife ka? Mata da wannan aiki alherin. Kai Allah ka saka mata da alheri. Mata kun yi abin arziki. Shi yasa in ba ku ba gida, da kun yawa gida ya ɓaci. Ai na yi kaɓa ko? Mala ya ce fahunna kada a taina bin rijal, mata suke zuwa da manyan mutane kuma suke ɗaukan cikin manyan jarumai. Su mata su ne wasu irin kunus, wasu irin taskokin arziki ɓoyayye da ba a san shi ba. Alheri ne binne a tare da mata. Mace in ka samu takwarai ita ke maka maganin cutar da ke damunka. Wallahi in kana da hawan jini, in mace ta san yadda ake yi, In hankalinka ya tashi, likita na sai baka maganin da zai kwanta, ƙasa da minti 5 za ta kwantar da shi. Lokacin da annabi ya je kogo ya haɗu da mala'ika, ya firgita, ya razana, hankalin shi ya tashi. Ya je gidan Abu Talib, ya je gidan Sayyidina Abubakar, wajen waye tafi? Wajen Nana Khadija. Yana cewa zammiluni, zammiluni. Yana nan sai aka zo, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Nan take ta miƙe, ta yi abin da ta yi, ta gano cewa ba aljani ba ne. Ta yi abin da ta yi, ta ɗauke shi, ta kai shi wajen Warakatu bin Naufal, ta ce ga ɗan ɗan uwanka nan, ka saurare shi, ka ji me ke damun shi. Annabi ya miƙe ya jawabi, ya ce kai, haza na Musa alladhi ja ila Musa. Ai mala'ikan da ke zuwa wajen Annabi Musa ne. Ya ce kai co, ina da ƙarfi, ina da ƙuruciya, sanda mutanen garin nan za su fidda kai, ni in taimake ka. Ashe sun karanta tintini cewa zai bayyana ga abin da zai faru. Annabi ya ce kuma mutanen garin nan za su fidda ni duk da alherai na? Ya ce ai ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi sai an yi adawa da shi. Kaga Khadija ne ta wannan yake alherin. Wata rana lokacin da aka zo sulhun Hudaybiya, annabi ya ce duk sojojin da ya zo da su da aka taho wajen wannan umara, kowa ya soke taguwan shi ya aski. Suka tsaya cirko cirko. Da ya shiga wajen ɗaya daga cikin matan shi, Ummu Habiba, me ta ce? Ummu Salama. Sai ta ce mashi mai je ka ka aske kanka, ka soke taguwanka ka gani. Annabi yana yi, gaba ɗaya suka yunkuru. Yadda ka san wannan zai haye wannan, kowa na son yi askin, kowa na so yi kaza. Shawaran wa? Wace ba shawara da mata? Ai mu matanmu su ne abokanan shawararmu na farko. Yau maka daidaita da ita ba, da wa ka daidaita? Na'am. Shi yasa ta gayu suka ce Allah ka ba mu sa'an mata, maza ko da kokara wannan shirya wa na in kai ku shirya yake kawai ka dasa mai kulli kawai ƙyale shi. Amma da za ka yi mata kulli ne, ana cewa dukan mata yake, duk garin nan sai an kyamace ka. Ko ka ka ba mai dukan mace ka ina ke arfafan nan. Yasa wata na Sayyidina Umar yake ba da labari, ya ce ya dinga lissafo alherin matan shi, ita ke kaza, ita ke kaza, ita ke kaza, saboda ta cancanci a saurare ta. Ina ku tarbiyyar 'ya'yanku domin alheri ya tabbata. Ya inganta a cikin hadisi, annabi ya ce man ala jariyataini, duk wanda ya kula da 'ya'ya mata biyu, farrabbahunna, ya tarbiyyansu, wa ahsana ilayhinna, ya kyautata musu, wa zawwajahunna, har ya aurar da su, kunna lahu hijaban minan nari. Annabi ya ce za a zame mai hijabi, ba shi ba shiga wuta. To jama'a kun ji, yanzu wannan ana ba ku sinadarin yadda ba ku shiga wuta ba ne. Duk wanda ya tarbiyyan 'ya'ya mata biyu, ku ji, ‘ya'ya mata biyu, ya kyautata tarbiyyansu tarbiyya na musulunci har ya aurar da su, to wannan mutum ba shi ba shiga wuta ranar lahira. Yawa mun gano wannan da kyau ko? Shi yasa Malam Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce kun ga wannan hadisi yana nuna falalan mace saboda rauninta, saboda mace na da bukatu iri-iri, sannan ta da ɗabi'u wanda sai an yi haƙuri da wannan ɗabi'un nata. To duk wanda ya haƙura da ita, ke tarbiyyanta yadda ya kamata, to kun ji tukwicin da za a yi mai shine ba shi ba shiga wuta har abada. Allah ka taimake mu wajen tarbiyyar 'ya'yanmu. To wai me yasa kullum maganar mu shine a kula da mace? Limadha nahtammu bil mar'a?
Me yasa muka damu da mace? Limadha nudafi wa alal mar'a? Me yasa kullum muke ƙoƙarin ba da kariya akan mace? Me yasa? Malai ce wal mar'atu mazluma min ba'dal aba. Gaskiya al'amari mace an zalunce ta, wasu daga cikin iyaye sun kware ta. Domin fa inna kasiran min al'aba la ya'rifuna qadar al-mar'a, saboda da yawa daga cikin iyaye ba san matsayin mace ba, Allah ba san kimanta ba. Shi tunanin shi ana ma ci ana mai ya mace ran shi ɓaci yake inda kan zamanin jahiliya. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu bit turab. Zai iya ɗaukan abu ya ba ɗan shi, yana kallon ta ba zai bata ba. Bai zama ya saurare ta ya hira da ita, bai mu'amalan komi da ya shi. In ma da ya ce jiki wajen uwarki. Ana yi ko bayi? Muna da makaranta a Zaria, an tashi yarinya ce April nursery, uwan da uban suka zo ɗaukanta. Yarinyar ta taso da gudu, ga uwan a farko uban a gefe. Uwan ta yaka ta ɗauke ta, wallahi kawai sai ta kauce wa hannun uwan da ta runguma babanta. Sai na ce ma uwan, wannan ya nuna cewa ba ki kimanta ta, ko kina dukan da ko kina mata wani abu. Amma kin ga kamata yi idan uba na tsaye uwa na tsaye, ɗa in ya tashi wajen wa zai je?
Banda uwan zamani.
Eh?
Ba yadda na zamani banda.
Babban da su go? Mala ya ce uwar zamani ce. To wallahi mu tsaya mu kimanta 'ya'yan nan. Ka samu lokaci da zaka ware kana zama da 'yarka, in dai ta iya magana tun tana ƙarama, ka maida ta ƙawarka. Duk wanda ya mata maganan banza bayan ta girma za ta gaya maka. Mun gane wannan? Da wani zai zo ya sallama da ita, ta ce wancan ana magana da ke a waje, ta ce wannan ɗan iskan ta aika maka da saƙo ne, ta san abin da baka sani ba, ta san abin da baka sani ba, za ta gaya maka. Amma wallahi baka da kusanci da ita ko sai an gama la'anta ta kafin ka sani. Ya gano kusan wannan. Akwai dattijan da nake magana da shi, ce shi ya san kwanakin da 'ya'yan shi mata suke na al'ada, uwarsu ma bata sani ba. Na ce garin gaga, ya ce ai ran da ma ta fara al'ada ya shi na fari shi ta fara gaya ma. Ta ce ta ga wani jini na fito mata, menene? Sannan ya je gaya ma uwa ka kawo mata part. Idan lokacin al'adan ta ya kusanto, shi take fara kira a waya a siyo mata a kawo mata, so da kusanci. Duk abin da suke tattaunawa uwan sai dai ta ji a wajen shi. Ya ce ba zai bar shi wani sakare ya je ɓata mata tunani a waje wai shi saurayi ba. Na ce to Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Shi ne irin wannan tarbiyyar da ake so. An zalunci mace, wasu iyaye ba sa kimanta ta sam, ba sa fahimtar mace na da buƙatu na rayuwa. Yanzu man shafawa da zaka siyo ma ɗanka namiji, wai shi zaka sai ma ƴarka su riƙa shafawa tare. Jikin mace grease ake shafawa? Ana shafa mai grease ne? Don me zaka siyo ma mace basilin tana shafawa? Ai kodogo ne zaka siyo mashi grease ya ta kwalbawa saboda ya ƙara ƙarfi. Ita akwai mayamayen take shafawa.
Tana buƙatan kwalli, tana buƙatan gazar, tana buƙatan jagira, tana buƙatan mouthwash, mouth freshener, tana da buƙatan body spray, tana da buƙatan kaza da gasu nan barkatai. Kai yaushe ma ka haife ka balantana ka sai ma wata? Ko ka da kaya ka da ya ta kai shekara nawa? Kwata ka juye wata. Shi an tambaye shi yaushe aka haife shi, ba ma ita ba. Wacce za a aure yanzu yan mace, kaga dole mu faɗa haka. Akwai yarinyan da ƙawanta ta nemi ta fara maɗugo da ita saboda ta buƙaci ta sai mata breziya. Tana da buƙatan breziya, uwarta bata sai mata ba, ubanta bai sai mata ba, kuma suna kallonta ta balaga. Ta je ta roƙi ƙawarta don Allah ta bata, sai ta ce to za ta bata guda 12, amma ga buƙatanta. Shi ne sai ta rubuto man text take tambayar wai wannan abun ba laifi ba ne. Da na kalli wannan kawai sai na tura da lamban zuwa ga mai binciken keke da keke na gano lambobin mutane. True me kawai sai ban sunanta. A na kira ta ke ɗauka, sai na aka kira ta. Ta dawo sai ce na ga kin kira ni ne, kin turo man sako kaza. Malam dawa kan nan ba ce ina da nan ban kiyaye. Ta ce to malam za ka kiyaye man amana? Eh, kaji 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 matsala na wance ce, kaji abin ta gaya min. Tana faɗi ina dalin nan ban babanta, yana gama yana ɗauka ce same na ofis. Yana zuwa sai na bashi text ce karanta. Ya karanta ce ga wanda ta turo mana. Sai ki ci amanan cewa kai ka ci amanan kanka. Mun shiru. Wai za ta ci amanan shi. Ci ga kuma cin amanan ta ne yayi. Nace ka sai mata? Ya ce a'a. In tana al'ada ka taba sai mata audugan mata? Ya ce bai taba ba. Ke da mai yake al'ada tsimma take nema. Ka taba sai mata shaving stick ko shaving powder ko shaving cream? Babu. Ce yanzu gashi za a sa ta ta zama yar maɗugo akan breziya. Yanzu in namiji ne ya zo ta roƙe shi zai iya mai ta karuwa akan breziya. Kun kula tarbiyyar yayanku akan wannan? Kuma na rantse muku da Allah, idan za a iya cika masallacin nan da breziya zai iya sai mata. Ya ce shi tun da yake gaisuwa ke haɗa shi da su, bai san bukatunsu ba. Aka yi rashin sa uwar kuma wata sakarya ce, ya je ya auri mashirmanciya. Nan muka ce a tarbiyya kuna gani. Da ya je ya gaya ma uwan sai ta rufe ta duka, Allah ya isa, kin je kin tona mana asiri kaza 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 kaza. Kallon nan shirme. Jama'ar annabi kuna gane wannan da kyau ko? Shi yasa duk wani abin da mace za ta iya ta buƙata na rayuwa, to wajibi ne ku tsayo a matsayinku na iyaye, Allah ku yi shi duka. Kar ku yadda yarku ta zama tana da bukatan wani abu na rayuwa ba tare da kun mata ba. Mun gano wannan da kyau ko? Kada ku kuskura ko me take buƙata kamar wanda ka yi shi. Ila ba mamaki sallah ne ya karato, ƙawayenta gaba ɗaya an musu hidima, kai baka da halin hidiman ko, to ranan kar ka batta a bikin sallah gaba ɗaya ta fita ta je gaisuwan sallah ko wani abu, ta zauna a gida.
Wallahi in ba haka ba ta fita ta gani, kuma aka samu waɗannan fasikan yaran da suka ɗana tarko wajen su ɓata ma 'ya'yanmu tarbiyya, wallahi sai sun ɓata maka ita. Ta zauna a gida ta haƙura. Yakka in ta girma, in dai har ka sai mata waya ko ka barta da shi, kar ka sa mata kati da kanka. Sannan ka riga an san wayan yana kwana 2 a hannunka, kana bincike kuma kana ganin masu kira. Kwana 2 zai yi ko kwana 3 ko sati. Idan ka ga wani abu ta sa mashi password, ka ce ta cire shi, ta cire ta baka wayan tsuranta, kuma kar ta san ran da za ka ɗauka. Amma an gabar waɗannan samarin marasa mutunci, wai su ne za su riƙa loda ma 'yarka kati a waya, to za su loda mata aiki kuwa. Don duk wanda ya ci ladan kuturu, Allah sai mai aski. Ina gaya maka, yasa annabi ya ce kar a batta da saurayi suna keɓancewa. Dan na ukun su waye? Mun gano wannan da kyau ku? Karka ce wai menene dabaran da za a bullo mata da shi a haurata, Allah kaɗai ya san shi. Za ku yi a hankali. Yasa kula da mutuncin yaran nan matukan kulawa. Idan ka bar yakka tana zuwa jami'a ko makarantun gaba da sakandare, to duk wani abu na buƙatar rayuwa ka ɗauke mata shi. Ci, sha, sutura, buƙatuwan karatun da duk wani abin da zai iya ɗaukan hankalinta da wasu ke da shi ba ta da shi, wala kai marmara ka yi shi. To duk dokan da ka sa mata wallahi za ta bi. Amma ka bata tana roƙon ƙawaye, ƙawayen za su sa ta mugun hanya. Ka bata tana yawaita samari, za su sa ta a mugun hanya. Kana ganin abin da baka gane ba, ka ɗana ta gidan miji kawai, ka zauna lafiya. Amma sai ka wahala. To kaga waɗannan hidimomin da za ka yi mata gaba ɗaya ko, to su ne za a zama sanadiyyan in ka mutu ka shiga aljanna yi. Ba ka ba wuta. Mun gano wannan? Ka wanke kafa, musamman yarka tana makaranta, tana boarding school, ka je ka zauna da ita kai awa 3 kuna hira, ta baka labarin komi, duk bukatun ta je mata da shi. Kana gaya mata kalmomi za su kwantar da hankalinta na mutunci da mutuntawa. Ma da yawa daga cikin iyaye ba ruwansu da wannan fa. Shi yasa in baka yi ba, waɗannan masu manya-manyan wandunan nan ko, to shi zai yi, kuma za ka wuce na ma kallon banza. Wallahi malam, za ka wuce ko ke za ki wuce da hijabi, cin da ya tsallaka miki ya ko kina nan yana miki kallon banza. Kina ki yi sakaci. Shi yasa wajibi ne ku lura in 'ya'yanku suna gida, suwaye ƙawayen wai da take yawan zuwa wurinsu, suwaye ƙawayenta da ke yawan zuwa wurinta, suwa take yawaita kira a waya. Don wallahi idan 'yarka mutuniyar kirki ce, ta yi ƙawace da wata 'ya mutuniyar banza ƙwaya ɗaya, wannan ita za ta turo maka bala'i gidanka baka sani ba. Wallahi akwai yarinyar da asiri ya tonu, muka ji abin da ke faruwa. Ita yar iska ce ta gari. Wani yaro yana neman ta, shi ma ɗan iska ne. To abokin wannan saurayin wancan yar iskan shi ma ɗan iska ne, yana son ƙawan nata ya lalata ta. Aka rasa inda za a yi, ita ba barin ta fita. Ta zo ta gama kalallame yarinyar nan tsaf, ta nuna mata ke ki more duniyanki, ta gamsu ta more. To a ina za a more? Ta ce ki ba da haɗin kai.
Ta ce garin ka ce zan nuna miki. Wallahi da daminan nan da ya wuce, hadari na haɗuwa in za a yi ruwa da almuru, wallahi sai ta ɗauko hijabi ta ba ɗan iskin yaron nan ya sa. Haka za ta shigo da shi ɗakin uwar wannan. Uwan na falo, ita kuma sai su shiga cikin uwar ɗaki, su shiga cikin ɗaya daga cikin bedroom ɗin, da ita da 'yar gidan da wannan ƙato mai hijabi. Wallahi a haka yi ma yarinyin ciki a ɗakin uwarta. Kun za nawa? A waya ta naira 25,000 da ya sai mata. Kuma sanda ya gane tana da ciki ya zo ya tsare ta ƙofar gida ya ansha wayan shi ya tafi. Yaro ne muka kama shi ya lalata 'yan mata kusan 80, wallahi shi ɗaya. Kuma da kuɗi naira 100,000, kuma 100,000 bai kashe ko kwabo ba, kuma ya ɓata 'yan mata sun kai 80. Yanda yake shine zai je wannan unguwan sai tura dattawa a ji a neman mai aure, aka yanke sadaki sai ya ba da shigan alƙalamin sadaki 20,000, can unguwan ma ya kai 20, haka sai ya 'yan mata biyar lokaci ɗaya. To sai ya zo ya yaudari yarinyar da cewa ai in an sa sadaki aure ne ta halatta mashi, sai ya ta biyan bukatan shi da dukkan duka biyar ɗin. In ya gaji da wannan kawai sai ya je ya fada, ya tura dattawa, sai fada da yarinyan, ya tura an so mai 20,000 ɗin shi a kai wani gidan. Haka haka ya ta yi, sai da asirin shi ya toni ne duk ya anshe 100,000 shi sai ya bar garin. Yarinyar da aka yi tarbiyyanta haka zai faru da ita. Yara 'yan mata masu mutunci, shi ɗaya duk ya la'anta su. Ka kaddara yana da wata cuta a jikin shi, ya yi me? Ko ba cuta da ya koya masa zina a gidan iyayensu, yaya za ta iya haƙuri? Mijin da ya aure ta zai iya gamsuwa ba 'yar iska ce karuwa ba? A ina wannan katin yake a musulunci? Sa rana da biyan sadaki aure ne? Ai bai ko ba aure ba ne. Kun gano wannan da kyau ko? Ire-iren waɗannan ɗabi'u da irin waɗannan halayyan sai kun sa ido, matukan sa ido a kansu. Ba shigantakan ɓata mana 'ya'ya da ake yi, irin yaro zai zo taɗi, wai har yanzu ana wannan maguzancin taɗin dare a zaure, wata yarinya a ƙofar gida a titin Allah ake lalata ta. Wallahi al'azim. Saboda me? Yaran nan sun girma, sun balaga, suna da buƙata irin na ɗa namiji, kuma ta san abin da ake yi. Ka runguma uwarta ka shige ɗaki, ta san me kuke yi, dan ta san abin da ake yi. Kun gano wannan da kyau ko? Lokaci yayi? Kun gano wannan da kyau ko? Ta san me ake yi. Ita dan me ba ka samu mata wanda zai mata ba? In baka nemo ba ko na sunna za ta nemo na tsiya da kanta yi. Yarinya na balaga, ku daina cewa sai ta gama karatu. In kana son ƴarka sai ta gama karatu ka yi mata aure, to ka tsaida mata da balaga, sai ta gama karatun sai ka saki balagan sai ta yi. Cin da dai wanda ya yi ta ya sakan mata balaga ko, to kawai ka sakan mata mara da ya ta feso alheri. In ko kaki, billahi lazi za ta saki maran ta feso tsiya. Me a cikin aure in ban da alheri? Ai Ya kamata sai ta gama karatu, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Tana tsakiyan karatun ajalin ta so ka sai ta mutu, ba karatun ba mijin. Saboda me? Ni ban san inda ake cewa wai aure ya hana karatu ko karatu ya hana aure ba, sai a garin da waɗanda ba san Allah ba. Dama kowane kare da doki ne zai zo auren yakka ka bashi, kowane kare da doki. Bayan nan muka ce sai mai addini mai ɗabi'a ya zo ne ma yakka, to zo na mu rubuta takardar ka'ida, za ka bar ‘yata ta karatu, a to boko ne, boko ko ne ma, amma rubuta lauya sa mana hannu, za ka ɗauki nauyin yan nan sai ta gama kaza, kuma in aiki ne sai an ba ta aiki, ka nemo mata aikin da za ta yi. Wannan yana daga cikin sharɗan da zan baka ‘yata, kuma bai saba ma Allah ba wannan sharaɗin. In yana so a bashi, in bai so a ba wani. Yadda muke da yawan tsiyan na a ƙasan nan, har wani ma ya ce bai san ya kama ka damu, tafi mana. Kun gano wannan da kyau ko? Gari da yawa ma ya taɓa cin kanshi ne, ba sai samu wani mai ɗan sauƙi sauƙi ba. Sayyidina Umar ne fa ya je roƙo Abubakar zo ya aure Aisha Hafsa, ya je gidan wa? Usman. Ƙarshe manzon Allah ya ce yana ciki. Duk wanda ya ji tsoron Allah ba sai Allah ya samu mai mafita ba. Wanda Allah jama'a, me yasa ba za mu kula da waɗannan abubuwan ba? Mu riƙa wulaƙanta ƴaƴanmu da kanmu. Mun gano wannan da kanmu. Daga ƙarshe abin takeici, jiya a yau ɗin nan ma muna hanyar da a kafin mu zo ina barista da kai ne sanda muka keta za mu ɗauki mota mu kai ta kawo shi, baka lura da wani ɗan iskan yaro ya riƙo hannun wata yarinya da hijabi ba? Baka lura ba? A cikin polytechnic ji ne kamar in mutu, yarinya da hijabi tun daga sama har ƙasa ya riƙo hannunta. Laifin wa? Laifin iyayenta ne, laifin iyayenta ne. Abinda na fahimta, dama 'yar iska ce, ta sa hijabin ne ta satturan bihi kawai don ta samu dama na ta zo iskanci da shi kawai. Kun gano wannan da kyau ku? Sai kun sa ido. Yaran da suka nemi su lalace, ana lalata sa ƙofar gida, in saurayi zo taɗi wurinsu daga gida kawai sai ta tube tsirara, sai ta sako hijabi. To sai kun sa ido akan wannan shigantakar. Duk yaron da ya zo yana neman auren yarka, ko ka ce ya zo ya taɗi da yarka a tsakar gidanka kana kallon shi, ko ya zo falo kana can kan dani kuna hira, su kuma nan suna hira, in ba zai iya bai tafi ya hira da uwar shi. Ko da Allah jama'a, Allah madaukin sarki ya tsare mana imanin. Jama'a, na yawaita magana, abin ne yana da ciwo dangane da waɗannan abubuwan da suke faruwa. Wajibi ne ko mai taka tsantsan akan waɗannan ababe. Kuma ba ni kaɗai zan yi wa'azi ba, ina sane, ina ba san mun gano wannan da kyau, ina sane. Amma matsalan nan namu matsala ne da dole sai mun tsaya mun yi magana a kan shi. Haka ne, sai mun tsaya mun yi magana, ba don koyin ba sai don mai taka tsantsan da halin da muke ciki. Na so in kawo mana misalai na zamanin yau da da yawa daga cikin samari suke amfani da waɗannan hanyoyi na ɓata mana yaranmu. Da yawa daga cikin suna tura ma 'ya'yanmu short short bidiyo na batsa da hotuna na batsa da kalmomi na batsa, sai ya yunkuro sha'awanta. Mun gano wannan da kyau ko? Sai danne ta haka. Abin da suke kenan. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne sama da 100 da suke bi wajen lalata mana yara. Kuma ba mu san me muke ba, kawai mun ƙyale su. Ana cewa za a yi biki, ya ɗaya aka auras, amma sai an yi zina da 'yan mata sama da 100 a wannan unguwan ba ya sa'a ba. Za a mata anko sai ta ba da kanta, za a kai ta hotel sai ta ba da kanta, za a mata kaza sai ta kaza, za a mata kaza da sharaɗi.
Za a baki kaza, za ki kawo kanki na kwana kaza. Ita ce karuwan cikin gida kenan. Allah madaukin sarki ya kiyaye mana tarbiyyar 'ya'yanmu kuma ya sa da gaske muke mu ma kanmu. Allah madaukin sarki ke mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Waɗanda suka tsayo wajen su ga cewa lallai sai sun la'anta mana 'ya'ya, Allah ka shirye da su masu shirya ne. In ba masu shirya ba ne, Allah madaukin sarki kai ka san su kuma kai mana maganinsu. Ka tabbatar da mu akan abin da kake so kuma ka yi da shi ya Allah. Amarya da angonta, Allah ka sa rayuwarsu albarka. Akwai tambaya? Amma dai ba ƙara aure za ka yi ba dai ko?
In na samu zan ƙara.
Wa zai baka? Saura ƙiris a hura maka tashi.
Ana kamar wannan abincin gara da ake yi yana cikin shari'ar musulunci ko babu?
To, kama wannan shi aka ce babban magana. Wa abincin gara da ake yi wai yana cikin addinin musulunci, shari'ar musulunci ko bai ciki? To abubuwan da muke a aure, in muka ɗauko wannan abin da aure, abin da aka sani a musulunci kaɗai sadaki ne, sai shaidu, sai siga, sai wali, shikenan kawai. Duka sauran abin da muke yi musulunci bai ce ba. Amma akwai wasu al'adu da muke yi wanda wannan al'adan in aka duba bi in bai saba musulunci ba, musulunci na karɓan shi. Sannan kana da dama in za ka aurar da ƴarka, shari'a ta baka wannan daman, ka ce ba za ka ba da auren ƴarka ba sai an gina maka gida, sai an baka mota, sai an kai ka hajji, sai an ma kana da dama. Kana da dama ka ce, ina ga maka kana da dama ne, shari'a ta baka wannan daman. Shine iyaye suke amfani da wannan daman su ce sai kai mata akwati, sai ka kawo abincin gara, sai ka kawo gaisuwan uwa da uba, sai ka kawo kuɗin sa rana da tabarma, sai ka kawo goron kaza. Su ma malamai a zo da su ma su dan sako nasu cuwacuwan, sai an kawo kuɗin malamai. Yan mata su ma ce sai an kawo kuɗin yan mata, sai an kawo kuɗin siyan baki, sai an kawo kuɗin kaza. Kowa buɗe ma nashi kofin da zai dan ja nashi kayan. Ka gane waɗannan abubuwan ba sa cikin shari'a gaba ɗaya.
Amma abin da ya sa ka gana wannan to ya kamata ku riƙa yin ku malamai ku riƙa wa'azi aka wani al'amari. Dan so da wani za ga an kawo shinkafa 5 kaza kaza, ana gama ci zai ga gidan na harkice. Dama miji bai da aiki.
Ka san matsala ɗaya ne?
Eh.
Akwai matsala ɗaya ne da mutane ba su faɗa ma kansu gaskiya. Shi ke haifar da wannan. Dama shi bai kai ya auren ba, ya je zai yi. To da bai kai ba zai iya ciyar da matan shi da sana'an shi da kaza, saboda idan shi ya rufe auren yake so. Duk ka'idan da aka ce yayi sai ce me zai yi, kuma ya san ba zai iya ba. Ni in zan auri ƴar kamalan, ni wallahi zan gama gaskiya. Ni ina son ta kuma tana so na, kasan haka. Zan iya biyan sadaki, zan iya mata kayan sawa na biki ƙwaya 3 ko 2 ko 5 kaɗai. Duk wani abin da za a yi na al'ada ba zan iya ba, amma zan iya ciyar da ita, in tufatar da ita, kuma in kare mutuncinta. Kuma ba za ka same ni mai cin amanar yarka ba, don nima ɗanka ne, kai ubana ne. Zan tsare mutuncinta irin yadda zan tara mutuncin uwata da ƙanwata da yata da 'yan da za mu haifa da 'yan uwana baki ɗaya. Amma wallahi waɗannan abubuwan na ƙa'idoji gaba ɗaya ba zan iya su ba. In kuma aka ce sai na yi su, to kai ubana ne, ka taimaka kai man.
Malam, tambayar da nake.
Ina na gane abin da nake magana. Barin kai ka. Ana gama aure aka zo za a magana, za a sa rai zan kawo akwati, ba zan kawo ba, don ba zan ɗibi kuɗin shago na in siyar in yi akwati ba. Ba zan sai da kuɗin shago na kai kayan garan nan ba. Kuma ba zan shirya biki a gidana in gayyaci mutane in zo in ba su abin da ya fi ƙarfi na ba. Tun asali zan faɗa ba zan yi ba, saboda ba shari'a ba ne. Abin da yake shari'a shine sadaki, gashi, gani, gata, gaka, gani ko wali wakili na, a zo a ɗaura aure, ko kuma ku ce kun me an jima kawai kawo amarya ta shikenan. Ai bai kamata aure ya zama akwai wahala ba. Aure ya kamata ya zama yadda ka san GSM ne kawai.
Ya suna kasuwar sai da waya a nan Funtuwa? Mene? No test. An shi rashin gaskiya kuwa. No test. Kai kai kai. Tab, an shi rashin gaskiya wannan harka. No test. Kawai da kai sai kawai ka tafi. To kamata yi aure ya zama yadda ka haɗa GSM. Ka shiga wannan shagon, ka sai wayan, ka sai layi, ka sai credit, ka sa, ka loda, ka ci gaba da bugawa. A zamanin annaba haka yake yi. Yanzu a ɗaura maka aure, ka riƙe matanka ku yi ɗaki, an jima sai a ganku da ɗa kawai, shi ke magana ƙare. Amma wannan ƙa'idojin, wannan dattijo mutumin kirki ne, Allah ya marayuwanka albarka. Wallahi jama'a, wannan ya taimaka wajen mace-macen aurenmu. Da a ce lecture zami akan me ke kawo mutuwan aure, duk waɗannan abubuwan sai na kawo su. Don wani auren iyaye ke kashe shi tun a gida. A ranar da aka ɗaura aure, ranar suka sumar da auren. Ana isa gida mijin zai ƙarasa shi. Waɗannan bukatun da ake cika mazajen nan da su ne. Ina gano ko don ni na manyanta ne, na zama dattijo, wannan yasa zan iya waɗannan ƙa'idojin. Ni wallahi ba wanda ya samu shari'a aure, ni ne ma zan sa. So ni ne na ɗauko aiki. Ni fa na ɗauki ɗaya, to ganin nike ka bani abin da in ban yi hankali ba wuta zan shiga. Allah wallahi, saboda amana ce. Saboda duk wanda ya ci amanan matan da ya aura, ranar lahira da manzan Allah za su yi shari'a a gaban Allah. Saboda sunnan shi ne ya halatta maka ita. Yanzu wannan taron fa mun haɗa, za mu haɗa yaran nan zai su zaman aure, mun sa abin da za su yi. Amma in ba aure ba, za mu tare, wani zai je ya sa wata 'yar mutane a ɗaki, mu tare a nan muna ta jin daɗi, muna murna, mun ƙosa gobe 11 rana ta za mu zo ɗaura aure. Zai yiwu kai ma za ka ba da labari? Ke za ka je ka ɗauko 'yan mutane ka ce ma uwarka da Allah za mu zo ta yi ni a ɗaki na, ku ja labule ku rufe ƙofa. Zai yiwu? Wallahi ku daina. Ya kamata ka mai da sirikinka ɗanka. Ka san me zai iya, ka san abin da ba zai iya ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ka sani. Ni akwai auren da na ɗaura shi, ko kun sani, da daddaren ɗaura shi. Mun tashi katu bayan isha'i, dama ya zo an gaya min wai yana so na ji, to shi kenan, an jima kai ka ku zo da daddare za a ɗaura aure an jima. Wasu ɗauka wasa nake yi. Ya ko zo wai ga ikon Allah, uban yarinya ya zo ya zauna wajen karatu, shi ya manta ma an yi maganan ɗazu. Muna gama karatun ce to ina masu neman auren suka zo, kai matsu wai me in ce ɗaura mu wancan aure. Wallahi na ɗaura auren nan take. Kuma na rantse muku da Allah, yarinyar nan bata ƙara awa 2 a gidan ubanta ba sai da kai ta ɗakin mijinta. To malam shi za a biki, na ce a ci bashin bikin a ɗaga wani lokaci a yi. Dama ba suna cin bashin suna ba, idan aka yahu da Ramadana sai su daga, sai ba wai miji sai an cuce shi dole. Kaga sun ci ko hodu da mata an daddanno su, sun zo sai sun karya ma jali. Allah wa ɗauke sarki ya sa mu dace. Yawa kuma dai na'am. Amin amin.
Malam, dangane da abin da ya shafi tarbiyya, ya kawo mana misali cewa sai na Umar ga shi ya tallatawa diyarsa sai na Usman.
Sosai ko wani alheri ne.
Amma mu ba ma practicing ɗin wannan. Kana da yarinya ta kwari, ka ba ta tarbiyya, ka san wani bawan Allah shi ma ta kwari, ba ka iya tallata masa wannan tarbiyya. Sai mu ga wai kamar abin kunya ne wajen mu, wani sai shi ne wani abin kaskanci ne wani. Ba mu waye akan wannan.
Wallahi malam, abin da ya faɗi gaskiya ne. Ni na faɗa, in ina da ya, wallahi zan je in na ga mutumin kirki zan roƙe shi, zan lallashe shi don ya zo ya aure ta, kuma zan ta ba shi haƙuri ya haƙuri riƙe min iyana saboda Allah. Saboda sirikinka ai mutuncinka ne. Ku daina barin wai a yau ba ma wai uba ko wani ƴaƴan wai da zaka ga yarinya ka ce kana son ta, sai ka je ka ce ma ubanta ya baka izinin neman ta, in ta ji labarin ka biyo ta sama, to wannan shine dalilin ma ta ce ba ta son ka. Karuwa ke daidaita da ita yi.
Ya ko sai an bi ta wajen wa? Ka taba zuwa wajen uban karuwa ka ce kana son ya baka izini ke zina da eshi? Ku riƙa karya wannan kadarin ne. Sannan yadda za a yi, ku kuna zuwa kuna tallan abin ne a fili. Yanzu misali, in na zo ina da ɗaya, na san ga Malam Aminu mutumin kirki ne, mun yi zama da shi a polytechnic, zan zo in same shi, ni da shi ne, wani ina da ya, ka zo gidana ka neme ta. Ba wanda ya san maganan daga ni sai shi. In shi ba mutumin kirki ba ne wanda bai da addini da ɗabi'a, ai ba zai gaya ma wani ba, ko da bai so zai shuɗa bakin shi. Kai ma ba za ka je ka ce wani ya zo ya nemi ƴarka ba in ba mutumin kirki ba, in ba mai addini ba, in ba wanda zai iya riƙe ta ba. Dama zai iya riƙe ta, eh to shi masha Allah, zo ka neme ta. Amma wannan ɗabi'a muna barin ƴaƴanmu waɗannan yaran da ba su da mutunci zo suna neman su haka kawai, a wannan ba daidai ba ne. Ni in na san ga wani mutumin kirki a Maiduguri, zan wanke kafa in je lallaso shi zo Zariya auren man ƴata. Mun gano wannan da kyau ko? Wallahi zan yi wannan. Ɗalibai na na yi ma da yawa daga cikinsu. Na san wance mutum ne kirki ce, wane mutumin kirki ne, zan kira su in haɗa su. Sannan in je in gaya ma iyayen na ba wance wani, saboda kan magana auren yana hannuna. Akwai dattijan da Allah ya gafarta mashi, da ne wannan yau na yi shagargari, na tafi gidan uban yarinyan, na je na same shi, na ce ya labarin? Ya ce ya ji abin arziki wajen matan shi, an ce ma za ka wance, to alhamdulillah. Na ce a ɗaura auren yanzu. Ya ce malam ai mana haƙuri, yan yarinyan ta rasu jiya, maɗan sassauta abin nan zuwa nan da wata ɗaya. Na ce yawa. Sati 3 na ce yawa. Da ƙyar muka daidaita a sati 2, kuma an yi auren. Yanzu ina tsammanin 'ya'yan sun kai 5. Suna zaune lafiya an wuce wannan wurin. Suna zaune lafiya, wanda ban tsammanin wani cikinsu ya taɓa kai ƙaran wani. So da shi mutumin kirki ne a abin da na sani, kuma haka na san shi har yanzu. Ita ma haka, sun zauna lafiya lau. An gano wannan? So da in na ce na je ka nemi wanci, na auna ne na ga ni ma zan iya aurenta. Sannan wane da na ce zo ya aure ki, ni zan iya bashi ƴata, saboda na auna shi ne, ya nauyin ya kai a skeli a ɓangaren addini da ɗabi'a, sai an jinjina. Yasa da taku wannan abin da malamin ne ya faɗi, kuma ga Sayyidina Umar yayi. Mutumin kirki kun gane shi mai ɗabi'a mai mutunci, ku ba shi aure, bai da yanda zai ku ba shi sana'a, duk na faɗa ana yi. Mun gano wannan? Amma gama wahala da ɗaya kaf, ka je ka ba wani mashirmanci ya je ya sukurkuta maka ita, ya gigita ta, ya firgita ta, ka ga yarinya. Kun san motan ice? Roka ɗaya irin bansuwe ɗin nan na da, akwai wani abu a jikinta, wani santabot. In wannan santabot ɗin ya ci, ba ganin kan zai nan bayan yana haka, to haka za ka aika tana tafiya a haka. Ya riga gama la'anta ta, ya riga ya kwashe amfani, ya batta shirme. Yana nan tana laifin da bai ta karya karya ba, sai ya danna mata saki, shikenan kawai ji a ƙara bashi wata na ƙasa. Tun daga mu da yawan tsiya, yau za a bashi ɗaya ya kashe wannan, a bashi wancan na biyu ya maki, a bashi wancan ya gurgunta, haka zai bi gaba ɗaya sai ya la'anta matan unguwan. Saboda me? Kun gano wannan da kyau ko? Mutumin kirki in ya zo neman aure, ku ta mai yanga, na banza na zuwa kawai carab sai ya ɗauke ta. Maganin ka tana da kyau, Allah ya saka muku da alkhairi. Jama'ar annabi, Allah ya kai mu gobe ƙarfe 11 na ɗaura aure ko? To Allah ya sa albarka wannan aure da za a ɗaura, ko kuma da kuka tarbe mu muka zo kuka ba mu lokacinku da damanku muka yi waɗannan bayanai, Allah madaukin sarki ya saka muku da alkhairi. Abin da muka faɗi ya zama daidai, muna roƙon Allah ya tara mu da ku a cikin ladan. Kurakurai kuma Allah ya yafe, kuma Allah ya mantar da ku kurakuran, ya sa mu gyara da kanmu ko masoya su gane kuskuren mu su gyara mana. Allah madaukin sarki ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan, ya amintar da mu, ya ƙara yaukaka arzikinmu, ya inganta mana tarbiyyar 'ya'yanmu, ya sa albarka a rayuwar amarya da ango, Ya sa a yi sa'an wannan aure. Iyayensu Allah ka saka musu alkhairi, ka azarta su duniya da lahira, ka gafarta musu kurakuransu da zunubansu. Allah ka mai da kowa gidan shi lafiya. Da nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.